Sauraro, a yau muna tafi cikin sabon littafi ƙayatacce mai ban al'ajabi, almara, takaici, ban haushi tare da nishaɗantarwa da ƙayatacciyar soyayya mai suna Zuciyar Mu Ɗaya na marubuciya Mamuji.
Zaune take bakin gadon da abban take kwance yana jinya tsawon shekaru 2. Hawaye ne kwance a fuskarta waɗanda zubowarsu sun zame mata azaliya. Shekarar abban ta biyu a kwance rigis yana jinya, ita ke jinyarsa, ita ke aikin samar da abin da za su ci duk da ƙananan shekarunta da ba su haura 17 ba. Kallon ɗakin da suke ciki ta yi, babu komai a ciki banda rubabbiyar katifar da abban ta yake kai, wanda har gwara tabarma da ita saboda daɗewarta da kuma daɗewar da abban ya yi kwance a kanta. Ginin gidan nasu da ɗakunan gidan gabaki ɗaya sun farfashe, alamun kowane lokaci za su iya ruguzowa. Share hawayenta ta yi da yagaggiyar atamfar jikinta. Ta miƙe za ta fita a hankali abban ta yi magana, bata ji mai yace ba, sai ta dawo ta zauna tare da kare kunnenta kusa don ta ji mai yake faɗa. Jidda, ki ci gaba da yi min addu'a, Allah ya bayyana min ɗan uwana kafin na bar duniyar. Sabbin hawaye suka zubo mata, ta ce, "Abadan Allah ka daina maganar daɗin Lokoja tunda bai dawo ba, kuma kai ba lafiya ne da kai ba." Hawaye ya fara yana faɗin, "Jidda, ina son na damƙa ki a hannun amana ne kafin na bar duniya. Na sani ba ki da kowa sai ni, kuma yadda muke ɗinnan idan na tafi na san kyara ki za a dinga yi saboda ba ki da kowa, kuma ana yi mana kallon almajirai." Kuka ta saki mai cin rai tana faɗin, "Abadan Allah kada ka bar ni tunda ka san halin da zan shiga idan ka tafi. Tun yanzu ana kyamata ta, ana hantara ta. Duk inda na je idan ka tafi ban san yadda zan je ba." Sai ta ɗakin yayi sai shekar kukanta da ke tashi, shi ma abban nata hawaye yake yi. Sun ɗau awa ɗaya a haka kafin ta miƙe ta fito tsakar gidansu, ta faɗa ɗakin innarta ta ɗauko sauran kokon goman da ta siyo wa abban ta kawo masa, ya kurɓa kaɗan ya ce tilas ita ma ta kurɓa ko yaya ne saboda ya san bata sha ba, don wani lokacin takan kwana 2 ta yi ni bata sha ko ta ci wani abu ba saboda ba su da shi kuma ba su da mai ba su. Kofin ta wanke ta ja kujera ta zauna bakin ƙofar ɗakin tare da rabka tagumi. Asalin labarin Ibrahim Buba shine cikakken sunan mahaifinta. Ibrahim maraya ne da tun yana yaro mahaifinsa ya rasu, sai ya taso daga shi sai mahaifiyarsa Inna Mairo. Ibrahim ya taso cikin gata da kulawa saboda Inna Mairo tana sana'ar ta cikin gida, don haka ta maida duk wani samun ta gurin kula da ɗanta Ibrahim saboda shi kaɗai gare ta har mijinta ya rasu. A makaranta Ibrahim ya haɗu da Abdulhamid ɗan dagacin ƙauyen su, sannan hankali abotar su ta yi nisa saboda halinsu da ya zo ɗaya na neman magana da rashin ji a makaranta. Abdulhamid shi ma shi kaɗai mahaifinsa suka haifa. Mahaifiyarsa ta jima da rasuwa, mahaifinsa kawai ya rage masa, shi ma babansa ya ɗauki san duniya ya ɗora masa. Tsananin san da iyayensa ke nuna musu shi ya bada gudunmawa gurin sangarcewa da fara lalacewarsa a ƙauyen, don tuni suka fara iya taɗi da 'yan mata. Suna SS2 a secondary Allah ya karɓi ran baban Abdulhamid sakamakon guba da aka sanya masa abinci saboda son karɓe kujerarsa ta mulkin dagacin gari. Bayan kwana 2 da rasuwarsa aka kuma shirya yadda za a kashe Abdulhamid. Allah ya sa ya ji cikin dare ya tattara iya dukiyar babansa da ya gani ya gudu. Bugun gida suka ji tsakar dare, dama ba su yi barci ba saboda Abdul ya faɗa musu komai, kuma su ma kayansu a shirye suke. Cikin daren suka tattara suka bar garin. A wani ƙauye suka yada zango, kuma cikin ikon Allah suka samu karɓuwa ba ɓata lokaci suka sai ɗan gidansu na ginin ƙasa mai ɗauke da ɗaki biyu suka tare. Ina mai ta haɗa su ta riƙe, ba za ka taɓa sanin ba ita ta haifi Abdul ba, don wani lokacin ma ta fi nuna sansa akan Ibrahim. Su kuwa tuni suka ƙara sangarcewa saboda hata kayansu innar su ke wanke musu duk da sun girman. A hankali rayuwa ta canza musu, rashi ya kunno musu kai, don hatta abinci neman gagarsu yake, ga kuma karatunsu yana neman lalacewa. Faɗi tashi Inna Mairo ta fara don ba ta son karatunsu ya lalace, bare ta ga suna son karatun. Sana'ar ƙosai ta fara, amma sam dan cinikin ba zai yi lalurar makarantarsu ba. Canza sana'a ta yi zuwa ta waina, nan ma babu wani abin kirki. Ƙarshe dai aikin sharan makarantar sakandare ɗin da ke ƙauyen ta samu, inda duk wata ake bata 4,000. Zuwa ta yi ta roƙi firinsifal akan a haɗa kuɗin aikinta na wata 3 a riƙe a bari 'ya'yanta su yi jarabawa. Haka kuwa akai har suka rubuta jarabawar gama sakandare, suka dasa wani Zaman banzar a gida saboda babu abin ci gaba da karatun nasu. Shiryawa inna ta yi ta je ƙauyensa da suka baro, ta siyar da ɗan akurkin gidanta, ta dawo ta bawa makocinsa da ke aikin photocopy a jami'ar birni ya siyo musu JAMB form ya cika musu. Da lokacin jarabawar JAMB yayi, ya tafi da su birni suka yo suka dawo. Tunda suka dawo suke shirya yadda za su yi idan suka fasa birni suka haɗu da wayan 'yan mata. Alhamdulillah, sun ci jarabawa kuma sun samu admission inda suke karantar law dukansu. Sauran kuɗin gidan su ne dama inna ta aje da su suka yi registration da komai da suke buƙata. Karatu ya nisa don tuni 'ya'yan inna suka waye suka zama cikakkun gayu saboda sun haɗu da abokai 'ya'yan masu kuɗi, ga 'yan mata wayayyu sun samu, saboda dama dukkaninsu babu baya a gurin kyau irin na asalin Fulani. Ina tsufa ya kawo kai, yau ciwo gobe lafiya, amma sam bata yi ƙasa a gwiwa gurin 'yan sana'o'in da za ta tallafa 'ya'yanta, duk da ba su da wata matsala a makarantar saboda abokanansu tuntuni suka daina zama hostel, suna gidan wani sanato da ke karatu da ɗansa abokinsu Kabir. Sun kammala digiri ɗinsu, sun yi sabis, kuma cikin ikon Allah baban abokinsu Kabir ya samar musu aiki a cikin garin Yola. Dukkaninsu a kotu suke aiki, amma kotu daban-daban. Cikin ƙanƙanin lokaci suka rushe gidansu suka mai da shi ginin bulo tare da fidda sashi uku kowannensu ɗaya, saboda inna ta matsa akan su yi aure. Yau Juma'a, don haka suna ƙauyen sun zo saboda dama duk weekend a can suke yin sa tare da innarsu. Kallon su innar ta yi cikin tsananin ƙauna da kula ta ce, "Tunda dai na yi ta cewa ku fidda mata ku yi aure kunki, to na samo muku matan da kaina." Ibrahim ya saurin kallonta zai yi magana, Abdul ya riga sa da cewa, "Inna, ni fa har na samu mata a can, kuma ta yarda za ta zo ta zauna a nan ƙauyen." Kallon Ibrahim ta yi ta ce, "Kaifa?" Ya karkace shi ma ya ce, "Inna, na samu nema, amma marainiya ce, ba ta da kowa sai kakarta." "To alhamdulillah, ai ba matsala, zan yi wa Malam Shehu magana sai su je su yi komai." Wata 3 tsakani aka sha biki, matansu suka tare ƙauyen gidan innarsu. Matar Abdul yar asalin Sudan ce, mamarta ta rasu, shine ta zo Najeriya gurin babanta. A rashin sa'ar ta watan ta 2 da zuwa ya rasu. Gurin kammala takardun gadon babanta a nan ta haɗu da Abdul har suka fara soyayya ba tare da ta yi la'akari da ta fisa dukiya nesa ba kusa ba. Bayan auren su kowannen sai ya samu ci gaba sosai, don kuwa dukiya ta fara zauna musu. Su inna an je maka an sauke farali. Fatima matar Abdul ita ta fara haihuwa, ta samu namiji, Ibrahim ya sa masa suna Tahir. Tahir na da shekara 7 Fatima ta sake haihuwa namiji ta kuma samu. Wannan karan ma Ibrahim ya yi masa suna Z. Har lokacin Binta matar Ibrahim ba ta da ciki, kuma ba su ɗaga hankalinsu ba saboda ga 'ya'ya nan suna samu daga matar Abdul. Z na da shekara 8 Binta ta haihu, ta haifi 'yarta mace. Saboda murnar haihuwarta har da maka Abdul ya ringa biya mutane, don ko Ibrahim bai yi murnar haihuwar kamar Abdul ba saboda tsananin ƙaunar da suke wa junansu. Matayensa har lokacin ba su san ba innar ce uwar Abdul ba. Sunan innar Abdul ya sa wa jaririya, amma inna ta ce sam a maida sa sunan mahaifiyar Abdul da ta rasu, wato Mai Jidda. Tsakanin Jidda da Tahir ƙauna ce sosai, dan yana tsananin ji da ita fiye da komai. Abinda kawai ke raba su da ita shine idan za su makaranta shi da Z. Z ba ruwansa da Jidda saboda shi haka ya taso wani irin muskili da shi, ba Jidda kaɗai ba, shi babu ruwansa da kowa. Kullum yana lafa a gurin mamarsa sai kuma inna, dan da farko an ɗauka bai da lafiya ne, sai daga baya aka gano lafiyarsa kalau, tsabar muskilanci ke cinsa. Kyawu kuwa tsakanin Jidda, Tahir da Z baka iya tantance wa yafi, saboda dukansu farare ne, har da Z ya ɗebo fuskar mamarsa sak, shi yasa ma wani zubin ana cewa ya fi su kyau. Tahir ya gama firamare zai shiga sakandare kenan aka yi wa babansa Abdul transfer zuwa Lokoja. Sosai suka shiga damuwar haka, sai da inna ta ba su ƙwarin gwiwa sosai tukunna suka iya rabuwa. Abdul ya kwashi Tahir suka koma Lokoja. Shekara ɗaya a Lokoja arzikin Abdul ya yi ƙololuwar bunƙasa, don tuni ya tura Tahir da Z gurin karatu tun daga kan sakandare. Ibrahim ma arziki ya yi gaba da tuntune canza musu ginin gidansu zuwa wani irin mansion, don kowa yanzu ɓangaren sa sama da ƙasa ne. Da sallah da sidadin Lokoja ya zo, a yadda Jidda ke kiransa, da ya zo ya ga yadda Ibrahim ya gyara musu gida sai ya ce to shi kuma ya ɗau nauyin zuba komai sabo a gidan. Ƙauyen su yayi rai, don kuwa tuni Ibrahim da Abdul suka zuba musu tituna da fitilun sola a ko'ina. Dadin Lokoja ya yi komai na shirin tafiyar Jidda New York wurin karatu tare da yayyinta. Inna ta hana, ta ce ita mace ce ba za a kai ta ba. Sannan hankali tun Jidda na tuna su Tahir har ta manta da su saboda shekarun da suka ja. Wata sabuwa Abdul ya kai matakin da aikinsa ya mayar da shi ƙasar Germany. Yana cikin shirye-shiryen tafiya Allah ya karɓi ran inna. Tashin hankalinsu faɗarsa zai yi wuya, amma sun shiga matsanancin hali sosai, amma bayan da suka iya sai haƙuri. Rasuwarta da wata ɗaya Ya wuce Germany cikin alhinin rabuwa da ɗan uwansa, amininsa, abokin rayuwarsa. Haka masu Fatima sun yi alhinin rabuwa da junansu, har dai Jidda dai Fatima ke masifar santa. Isarsa Germany kenan, an ɗauko su daga airport, a hanyar su ta isa gidansu suka samu mummunan haɗarin da ya yi sanadin ran Fatima. Nan take shi kuma ya samu miyagun raunuka da karairaya tare da shafewar ƙwaƙwalwa. Ma'aikatarsu ta nan Germany ita ta ɗau nauyin komai nasa bayan sun sanar da 'ya'yansa da ke New York. Wata ɗaya biyu babu ya daga Alhaji Abdul, hankalin Ibrahim ya yi masifar tashi, ga wani tashin hankalin da yake ciki na aikinsa da ya rasa saboda mahasada da suka saka shi gaba. Kuɗinsa na banki sun yi ƙasa sosai, gashi babu inna babu Abdul. Lokaci ya ja sosai, talauci ya yi masa wani irin ɗaurin goro, don ta kai komai nasa ya saida, babu abin da ya rage masa sai gidan da suke ciki. Duk da kuwa ta zama 'yan mata tana karatu a makarantar gwamnatin cikin ƙauyen nasu, duk da sai innar ta yi alalan saidawa ake samu a ci da kuma kuɗin lalurar bokonta. Tana da shekara 6 ta kammala sakandare ɗinta, wanda ta san babu ɗori daga nan saboda ta san da babu da ta yi musu kanta. Tsananin damuwar rashin inda ɗan uwansa yake haɗe da talauci sun tare sun sakar masa ciwo. Abu kamar wasa sai ga ciwo sosai, don ko tashi baya iya yi. A daren wata Talata suna barci tsakar dare gobara ta kama gidansu sosai. Jama'a sun ga ɗauki sun fito da su, sai dai ana fito da su Allah ya ɗauran innarta. Sun shiga tsananin rayuwa ita da abinta da tuni ciwo ya ƙarasa samun guri a jikinsa, don ko maganarsa yanzu ba ta fita sai da ƙyar. A cikin ƙonannen gidansu suke rayuwarsu ita da abbanta, saboda ba su da gurin zuwa, ba su da mai taimaka musu, duk da taimakon da suka ringa yi wa jama'a a lokacin da suke da shi.
Rayuwa ta yi musu tsanani saboda rashin abinci da kuma ciwon abbanta. Ita sutura ma ba sa maganarta don ba ta ita suke ba. Aikin wankau ta fara yi wa 'yan ƙauyen, ana biyan ta ₦5 a duk kala ɗaya, da haka take samo musu koko kullum suna sha. Idan kuma ta samu wankin da yawa, har da ɗan ƙosai ko waina take haɗo wa abbanta da shi. Idan kuma bata samu da yawa ba, sai dai ta bar wa abbanta ya sha. Abbanta baya da zance, kullum sai addu'ar Allah ya kawo masa ɗan uwansa idan har yana raye. Takan yi ƙoƙari ta lallaɓe sa idan ya fara kukan rashin ɗan uwansa. Duk lokacin da ya yi wannan kukan, takan ji haushin da tsanar daɗin Lokoja da iyalansa na ƙin waiwayar su, duk da ita ba za ta iya tuno fuskokinsu ba, bare sunayen 'ya'yansa, saboda tun tana yarinya suka rabu. Shekarar su biyu kenan ba su da wata madafa, don tuni tsufa ya yi wa abbanta raga-raga daga kwancen, don yanzu ta kai ko tashi baya iya yi, ya fi shekara a kwance. Jidda fara ce sosai a da, amma wahala tare da yunwa sun dafar da ita. Ta kanjame banda kashi da manyan idanu, babu abin da ya saura a fuskarta. Sauki tagumin ta yi tare da share hawayenta saboda sallamar da aka yi. Wanki ne aka kawo mata mai uban yawa. Ta karɓa babu ɓata lokaci ta fara saboda ta kai a bata kuɗin ta karɓo wa Abba maganin gargajiya gurin Malam Dauda. Yini ta yi dirzar wanki amma bata gama. Tagumin ta yi tare da share hawayenta saboda sallamar da aka yi. Wanki ne aka kawo mata mai uban yawa. Ta karɓa babu ɓata lokaci ta fara saboda ta kai a bata kuɗin ta karɓo wa Abba maganin gargajiya gurin Malam Dauda. Yini ta yi dirzar wanki amma bata gama ba sai gab da magariba. Alwala ta yi ta yi sallah. Duk jikinta ciwo yake saboda wankin har da zannuwan gado. A taƙaice dai da yunwa suka kwana saboda ba a bata kuɗin ba sai da safe idan sun bushe ta kai kenan. Da daddare ciwon abban ta ya ƙara tsanani, tashi zaune ta yi tare da ɗora kanta kan shimfiɗarsa ta ringa rusa kuka mai ban tausayi. Duk duniya babu abin da yake so sama da ‘yarsa tun lokacin da ta faɗo duniya. Dama yana dannewa ne saboda tsananin son da Abdul yake mata. Yana so ‘yarsa ta samu madafa, ga ta mace kuma yarinya, don yanzu shekarar ta 17. A koyaushe hakan ke sa ta kuka sosai. Da ƙyar suka ga safiya ta yi sallah kawai ta tashi ta kwashi kayan wankin ta kai aka bata ₦100 gurin mai magani. Ta je da ƙyar ya bata na 60, ta je ta siyo kokon 20, ta rage sauran 20 don siyan kokon gobe. Daga kansa ta yi ta fara basa kokon a hankali, amma sai ta ga kamar baya shiga. Ya wuta haɗiye da ƙyar ta kuma bashi kunun, ta ga ya dawo. Bata san sanda ta yi wurgi da robar kokon ba. Ta girgiza sa da ƙarfi tana kiran sunansa da mugun ƙarfi. Abba!
Abba, Abba na, ka buɗe ido kaji. Abba na, idan kana so na ka buɗe ido. Abba, ni dai ka buɗe ido, ina son ganin ka a haka Abba, dan Allah ka tashi. Idanuwanta sun bushe tsabba, hawaye sai jazir da idan suka yi tsabar tashin hankali. Zabura ta da ƙarfi ta yi hanyar waje da gudu, ko gani ba ta yi. Karo ta yi da mutum a tsakar gidan nasu, ta yi saurin ja da baya cikin tsoro tare da ƙura fuskar ido. Dattijo ne fari tas da hutu ya ratsa fatarsa. Duk da tsufansa, kamanninsa suka shiga dawo mata tun lokacin tana yarinya. Saurin ja da baya ta yi tana masa kallon tsana.
Hawaye ne a kwance a fuskarta suna kwarara. Shi ma kallonta yake cikin jin haushin kansa da bakin ciki. Murya na rawa ya nuna ta ya ce, "Wannan ce Jidda na? Jidda uwata? Ina raye Jidda na ta koma haka?" Wanda ya kawo su har cikin gidan ya ce, "Ƙwarai kuwa Alhaji, wannan Jiddan ce." Share hawayenta ta cikin dakewar zuciya ta ce, "Ku suwaye ne? Me kuke nema a nan?" Kyakkyawan balaraban saurayin da ke tsaye tun shigowarsa yana ɓata fuska ya ce, "Dad, ina gafa ba nan bane, mu tafi tun wata cutar bata kama ka ba a cikin wannan gidan." Ko kallonsa bai yi ba shi da ya magana. Ta kalli Idris ɗan makwabtansa da ya kawo bakin gidan ta ce, "Idris, ka kai su gidan da suke nema, dan nan gidanmu ne, ba mu da kowa a duniya da zai ziyarce mu." "Jidda, kuna da kowa, kuna da gata, ni nan ni ne kowanku, ku ne kowana. Jidda na, ni ne dadinki, daɗin Lokoja." Rinsa idanu ta yi, hawaye suka gangaro mata saboda jin ciwon sunansa da ya ambata. Taron abbanta suka jiyo da ƙarfi, juyawa ta yi da gudu ta yi ɗakin cikin farin ciki, kansa ta yi tana faɗin, "Abbana, baka bar ni ba, abbana, kada ka bar ni dan Allah." A hankali ya buɗe idonsa, ba su sauka ko ina ba sai akan ɗan uwansa da ya shigo yanzu, wato Abdulhamid daɗin Lokoja.
To masu sauraro, bara mu kwana nan da cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna.